Azumi baka da, kana azumi baka da lafiya, sai ka ƙara shan wani bayan ka gama rashin lafiyar, menene hukuncin wannan?
Idan mutum ba shi da lafiya, kamar yadda malamai suka yi bayani, kuma ana bin sa na wani azumi, sai ga wani azumin ya cin masa. To idan muka faɗa a malikiyance, malamai suka ce azumin nan dai yana kansa, sai ya ciyar kuma sai ya rama, yana nan har yanzu ana bin sa. Amma idan ya zamanto kuma rashin lafiya ce wacce ba zai iya rama azumin ba, to shikenan, la mahalata, an yi masa sauƙi kawai, idan ya ciyar shikenan, ba sai ya rama wannan azumi ba. Shine a taƙaice abin da malamai suka ce. Wassalamu alaikum. Ina ji shine abin da kai.
Allah ya ƙara mana son manzon Allah. Yawwa, to ashe, yawwa, yawwa. Ashe kuna so annabi sosai. Sai tambaya ta gaba ta ce, malam, na yi azumi amma ban yi sallar ranar ba cikakku ba, menene hukuncin wannan? Ita da kanta ba ta ce na yi amma ban yi sallar ranar ba cikakku, me hukuncin haka?
A taƙaice idan mace tana azumi, to maimaita.
Ce malam, na yi azumi amma ban yi sallar ranar ba cikakku ba, menene hukuncin wannan?
To ta fuskar larura irin ta mata, idan haida ce mace bata samu ta karasa azuminta ba, malaman Malikiya da wasu daga cikin Hanabila da Shafi'iya suka ce ko da ya rage 'yan lokuta ne a yi magariba, to ba ta da azumi saboda wannan larura, amma za ta rama wannan azumin kuma tana da ladan wannan azumi, sai dai amma sai ta rama shi a bayan sallah, amma tana da ladan azumi ga baki ɗaya na wannan rana. Wallahu musta'an, Allah ya samu.
Malam, tambaya ta gaba ta ce ina azumi sai na kusa kai azumin kuma sai amai ya zo.
Wala ba sa ji ne gaskiya.
Ai, an ƙi shi.
Eh, wannan tambayoyin.
Malam, ina azumi kuma na kusa kai shi sai ga amai. Azumi na yana nan ko kuma ya kare? Allah ya jaddada rahama ga malam.
Idan mace ta ko mutum yana idan mutum yana azumi sai amai ya zo masa, idan shi ya kakalo wannan amai, to wannan azumin nasa ya karye, zai karasa imsakin wannan rana ya kame, bayan sallah ya rama. Amma idan aman ne ya zo masa kai tsaye bai sani ba, kuma ya amayar da abin da yake bakinsa ko cikinsa ga baki ɗaya, to shikenan azuminsa yana nan kuma zai karasa shi, bai lalace ba. Wassalamu alaikum.
A dinga kabbara da Allah. Sai aka ce malam, tambaya ta ita ce, an ce zagi yana tauye azumi, to amma rigima fa?
To shi dai malamai, musamman muka ɗauki hadisi, idan muka ɗauki hadisin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, wanda manzo Allah yake cewa idan ka mai azumi wani ya takale shi ko ya tsokane shi, ya ce masa inni sa'ib, ni ina azumi, kada ya zauna ya saurare shi. Kuma ba al'adar musulmi bace ba ma cikin azumi ko ba a cikin azumi ba yin fada ko zage-zage. To malamai suka ce a taƙaice dai zagi ko fada ko wani abu makamancin haka na halin karnakanci kan tauye wa mutum ladansa a cikin azumi ko ba a cikin azumi ba. Amma dai a cikin azumi malamai suka ce ya samu tawaya a cikin ladansa na rashin haƙuri da ya yi. Wallahu ta'ala a'lam.
To Allah ya saka wa malam da alkhairi. Tambaya ta gaba ta ce malam, ina azumi sai da azumin ya kusan zuwa ƙarshe, saura kaɗan a sha ruwa, sai kuma jini ya zo mini, ya zo mata. Na gaba aka ce malam, menene hukuncin wanda ya isa, ya isa, da Allah ya shiru. Aka ce malam, menene hukuncin wanda suka yi aure kusa da azumi kuma suka ajiye azumin gefe suka sha amarcinsu?
Suka ajiye azumin gefe suka ci abinci. Ba su yi azumin ba, ya karanta su. Na zo.
To a taƙaice
Ya isa.
Idan mutum yana, shi yasa mafi yawan malamai, ba shari'a bace, ba hukunci ba ne, amma duba da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda ya nuni da cewa
Aji. Za ki je? Za ki ce?
Duba da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wanda malamai suka yi maganganu cewar mafi yawan rinjayen auren da sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yana yin su ne a watan Shawwal ko sama da wannan wata, amma ƙasa da watan Shawwal kamar irin watan Sha'aban ɗin nan, wasu malaman suna ganin akwai hatsari a ciki.
Masu wayoyi su dinga zuwa suna kula da wayoyi.
A cikin abin da ya zamanto hatsarin ya afku, malamai suka ce ko mu yi cewa irin na abin da ya shafi wato wannan magana, idan mutum ya ajiye azuminsa idan mutum ya ajiye azuminsa a gefe ya sha angwancinsa ko ta sha amarcinta, tana da ramuwar azumi na iya adadin azumin da ta sha. Idan ta sha, idan ta suka karya azumi biyu, to suna da kafara biyu, ma'ana azumi 60 60 sau biyu. Duk rana ɗaya sai ta rama wannan azumin, tunda ai daɗi suka ji ko sun sha amarci, to don haka musulunci ya kallafa musu sai sun rama, babu sauƙi a ciki na wanda ya yi wannan gangancin, don ganganci ne, ko in ce ma ya fice ganganci, wauta ce. Allah subhanahu wata'ala ya samu dace, wallahu ta'ala a'lam.
Malam, sai ta gaba aka ce assalamu alaikum malam, idan mutum zai yi azumi kuma sai ya yi niyya ko kuma in ya yi sau ɗaya shikenan?
A mazhabinmu na Malikiya, idan za a tashi da azumi gobe, idan kai niyya guda ɗaya ta wadatar da kai har zuwa ƙarshen azumi. Illa iyaka dai idan larura ta same ka a cikin azumi, kai rashin lafiya, to sai ka ƙara maimaita wannan niyyar idan za ka ci gaba da azumi. Wannan shine ƙaulin mazhabinmu na Malikiya.
Malam, tambaya ta ita ce, malam, idan an ce idan mace tana al'ada iya ciyarwa za ta yi, ba za ta rama azumi ba. To.
To ai ba a kallafa wa mace da take al'ada ciyarwa ba, illa iyaka dai za ta rama azumin da ta sha a bayan sallah. Wallahu ta'ala a'lam.
Ya isa da dan Allah, menene hukuncin kafara? Sannan menene hukuncin wanda ake bin shi azumi bai rama ba sai a wannan watan?
To shi dai kafara, ai idan aka ce kafara dama shine mutumin da ya sha azumi da ganganci yana sana a watan azumi, to shine wanda kafara ta hau kansa. Sannan kuma wajibi ne a kansa ya yi ramuwar wannan kafarar guda 61. To amma sai dai akwai wani abu da ya kamata a ce 'yan uwana ɗalibai su fahimta akan abubuwan da suka shafi fatawa irin waɗannan. Ta yiwu fatawar da za a ba wa wannan, idan wannan ta zo ita ba za a ba ta ba. Amma idan aka yi ummamin, aka yi jam'i, aka haɗe fatawa guda ɗaya aka ba wa dukkanin mutane, malamai suna ganin kuskuren haka. Illa iyaka akwai wacce za ta zo idan aka ba ta wannan fatawar ita ce daidai da ita. Idan wannan ta zo ita ma idan aka ba ta wannan fatawar ita ce daidai da ita. Duba da yanayin guri da yanayin unguwa ko yanayin rayuwa, duk fatawa takan iya zama da haka. Amma dai hukuncin kafara shine dole ne sai mutum ya rama. Sai abu na biyu wanda kace a cikin na biyu.
Sai Menene hukuncin wanda ake bin shi azumi bai rama ba sai a wannan watan?
To babu laifi idan ana bin mutum azumi ya rama a cikin wannan wata ko na bayansa ko na bayansa ko na bayansa, babu laifi. Iya adadin azumin da ake bin sa, iya adadin da zai rama kenan ko?
Kuma Ramadan zai
Wannan watan kace wanne muke
ana bin shi azumi Bai rama ba, kuma sai ga wannan watan ya zo, zai yi wannan kuma ga rama.
Abin shine wannan kace wannan kuma Sha'aban muke ciki ko? Idan akan wannan ne, to idan kuma sai da aka shiga Ramadan ake magana, malaman Malikiya suka ce wannan ramuwar da ake bin sa yana nan kuma sai ya ciyar, saboda ana bin sa bai rama ba, amma kuma bayan sallah sai ya rama. Idan haka ake nufi a cikin watan Ramadan. Idan ba a cikin Ramadan ba ne kuma mutum zai iya ramawa, ba shi da haufi akan haka.
Ya isa da Allah saurara. Tambaya ta gaba take cewa, malam, idan mutum yana ulcer ba zai, akwai munafukan ulcer da ba sai azumi ya zo take tashi. Idan mutum yana azumi yana ulcer, yana da ulcer, ba zai iya azumi ba, wai zai iya ciyarwa?
To, idan aka ɗauki walsa a matsayin larura, amma da tabbacin likitoci sun tabbatar da idan mutum ya yi wannan azumi ko a yaushe ne, rayuwarsa za ta iya zama ta salwanta. To shi kuma musulunci har kullum yana da wato ainihin duba hali na larura ga ɗan adam. In ba a kallafa masa abin da ba zai iya ba, shikenan sai ya wato ainihin ajiye azumi ya ciyar. Idan kuwa munafukan ƙwarsa ce zai iya azumi, to shi da Allah. Idan ya sha kuma ya kiramawa, akwai yawan tubula sara'ir. Allah ka tsare mu ranar tonon asiri. Na.
Malam, tambaya ta gaba sai a ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai mai hukuncin wanda ya shekara 3 bai yi azumi ba, wacce ta yi shekara 3 bai yi azumi ba har shekara 3? Kuma idan ana bin mutum azumi bai rama ba, tana da ciki, ga Ramadan ya zo, ya za a yi? To shikenan, tambaya wancan ta shekara 3.
To, mutumin da ake bin sa azumi alal aƙalla na shekara 1 ko shekara 2 ko shekara 10, malamai suka ce abin da mutum zai yi ƙoƙari shine ya kirdada abin da zuciyarsa take da yaƙini a kai na iya adadin kwanakin da ake bin sa, to sai ya ɗauki wannan adadi sai ya rama. Ana bin sa na shekara 3 kwana 90 ko, to sai ya zo ya rama waɗannan idan har zai iya. Idan ba zai iya ba kuma, za a iya ba wa mutum sauƙin cewar ya yi iya abin da zai iya, ya yi istighfari a ragowar, afallahu amman salafa, Allah madaukakin sarki ya yafa abin da ya wuce. Amma wannan ba hujja ce ta cewar ka yi kana sane sannan kuma daga baya ka zo ka ce za ka istighfari, billahi allazi ba ruwana idan aka je alkiyama. Na wallahu ta'ala a'lam.
Allah ya saka wa malam da alkhairi. Ina ga a nan tambayoyin nan suka zo